Kowa ya ga maganar Anas Abba Dala da yake cewa duk wanda bai zaɓi Tinubu ba, ba zai shiga aljanna ba. Afuwan, duk wanda ya zaɓi Tinubu ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan. Duk wanda ya zaɓi Tinubu ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan. Kowa ya sani ba ma goyon bayan Tinubu, ba ma yin Tinubu, kuma muna kira ga al'umma kar su zaɓi Tinubu dan bai cancanta ba, shi da nagarta. Amma wannan maganar ta Abba Dala, Honorable Anas Abba Dala, shiga hurumin Ubangiji ne, wuce makaɗi da rawa ne, ba daidai ba ne ba. Domin ko da ma kafiri ne ba ruɓaɓɓen musulmi irin Tinubu ba, ai ba za ka ce kawai in mutum ya zaɓe ba zai ga aljanna ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da muka sani mafi girman laifi shine shirka. To amma kafin ma na zo kan wannan gaɓar, ko da a zaɓa Tinubu laifi ne, zalunci ne, ka san ta'adi zai yi, ba nufin ba za a zo a ce ba za ka yi ga aljanna ba. Wato in ka duba, ai duk girman laifin bai kai kashe sahabbai da wasu kafirai suka yi ba. Amma sahabbai suka kashe, da annabi ya fito iya la'antarsu yana musu alƙunut, sai Allah ya hana shi, ya ce da shi: "Laysa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun." Al'amarin ba a hannunka yake ba, ya Rasulullah, a hannun Allah yake. In ya ga dama ya musu afuwa, in ya ga dama kuma ya musu azaba, su ɗin dai azzalumai ne. Kaga yanzu an shaidi cewa su ɗin dai azzalumai ne, amma in Allah ya so zai musu rahama. Haka wannan maganar da Honorable Anas Abba Dalai, ko shakka babu wuce makaɗi da rawa ne, wuce gona da iri ne, shiga hurumin Ubangiji ne, kuma wannan shi ake kira shiga tsakanin bawa da mahalicci. Kuma abin takaici, Honorable Anas Abba Dala, ina ma dai a ce a ƙoƙarin yin wani wa'azi ne ya tuntuɓe yayi wannan maganar, kaga wannan sai kamar uzuri, amma a ƙoƙarin kare shi ma manufar ɗan siyasar sai Atiku, kuma Atikun musulmi ne, Tinubu musulmi ne. Ni da nake yin Kwankwaso, ni da nake goyon bayan Kwankwaso, to yanzu kawai yan fito in ce duk wanda ya zaɓi Atiku ba zai shiga aljanna ba? Ba za a yi haka ba. In ba haka ba, ai ra'ayin mu ɗaya da kai a nan, ni ma bana Atiku, kuma a guna duk wanda ya zaɓi Atiku ya yi kuskure. To ya kenan? Saboda haka duk wanda suke tsammanin cewa ko ana magana ne kawai dan da ra'ayin siyasa, ko da abin da Honorable Anas Abba Dala yake zargin Tinubu da shi na gazawa da gazawa da kaza da kaza, kowa ya sani Tinubu ya gaza, ba shi da kuzari, ba shi da lafiya, ba shi da nagartar da ya kamata a ce an zaɓe shi a matsayin shugabanci. Kawai in ka ga an zaɓi Tinubu, sai dai son rai da son zuciya, wanda mu muke ƙara wulla kanmu ciki, irin matsalolin da muke ƙara sa kanmu a ciki. Amma idan ba haka ba, ko shakka babu ba mai zaɓar Tinubu. To amma dai alhamdulillah mun ga mutane da yawa suna wato fahimtar cewa Tinubun bai cancanta ba, suna ta juya mar baya. Kuma muna fatan mu za mu ci gaba da yayatawa mutane rashin cancantarsa har kowa ya ji ya gane cewa ba shi da nagarta. Don haka ko shakka babu Tinubu ba ɗan takara ba ne da ya cancanta a zaɓe shi, amma dai ba za ka ce duk wanda ya zaɓe shi ba zai shiga aljanna ba. Wani ma zai zaɓe shi ne ba tare da ya gane bai cancanta ba. Ka san wani ƙwaƙwalwar shi ba tafiya take yi tana ba shi yanda taka take baka ba. Shi wani yanzu zai zaɓi Tinubun ne ba fa da son zuciya ba, ba dan an ba shi kuɗi ba. Shi har a ƙwaƙwalwarsa ya ɗauka Tinubun ya fi sauran. Ka san kowa da irin ƙwaƙwalwar shi fa. Wani ya yi nan, kai dai kai shiru kawai.